Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 31. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Haidar ke cewa ga haƙƙina yana ta kai kawo amma bai da halin da zai taɓa sa. To za mu ci gaba daga nan wurin. Bayan ta shiga ita kam ba abin da ta sauya, hijab ɗin kawai ta sanya ta sa wani. Shi kuwa kam yana shiga toilet sai da ya cire kayan da dukkan ta ɓata da amai. Ya tula su a cikin injin wanki, sannan ya yi wanka, ya ɗauko wasu kayan ya saka, sannan ya fito. Bayan ya fito ne ya taro ta akan salon zamne tana tarzgar kuka inda take jiran shi ya fito a ta azub da ciki. Murmushi kawai ya ce, ai ka da wanga cikin wallahi sai Allah, dan bai wanda zai zubar masa da cikinsa ba. Shi kama yana son abinsa, wallahi Allah ya baɗan albarka ko ɗiya. Kowa ya a hankali zuwa bayanta sai da ya kusan minti 2 kafin ya zagayo ya ce mata, oya za mu iya tashi mu tafi ko? Ta miƙe, ita a zatanta kam za a ta inda za a zubda mata cikin ne asirinta ya rufu. Shiga motar ta yi, shi ma shiga yayi, gaba ta shiga yau ɗin, yau bata tsaya wani ja in ja ba. Shiga ta yi kafin shi ma ya ja motar suka wuce. Suna shiga kam suka ɗauki hanya direct ba inda suka tsaya sai gidansu. Da saurinta ta juyo lokacin da ta ga an tsaya bakin ƙofar gidan yana hon, ta ce, me kake nufi kenan? Ba haka muka yi da kai ba, ka ce za ka kai ni asibiti ne a zubar ko? To me za ka kawo ni a nan wurin? Wallahi ba na son haka, ba na so, kar ka fara. Za su ce mun yi zina ne ko? Zai ta kallon mu da mazinata, amma kai kam na san ba zai dame ka ba saboda kai halinka ne, amma ni kam ban saba ba. Ba na son haka, dan Allah ka koma baya, ta faɗi a marairaice dan ta ga kam faɗa baya masa ma, har gara ta bisa a hankali ko ta samu yana take so. A hankali ya kallo ta a cikin wani yanayi da za ka gane cewa ɗin sai take ba sa, ya ce mata, kar ki damu fa, ba wani abu za mu yi ba, kin san ai akwai ɗaki na a nan ko? Saƙo kawai zan ɗauko, tunda kin ga magana ne na zudda ciki, dole ne a samu wanda zai yi serious abin zai miki aikin ba tare da kowa ya san da maganar ba. Kin ga idan wani ya sani zai iya zuwa ya gaya mu Abba ko? To akwai wani kati ne da zan ɗauko na wani babban abokina da yake irin wannan harkar. To kin gani ai dole na zo na ɗauka ko don in same sa, kuma kin ga shi ya iya aiki sosai. A nan ne dai ta gamsu da maganar da take mata da ya mata, ita a tunaninta in katin ya zo ɗauka. Ashe kafin ya tafo, kafin ya shiga ɗaki ya kira ya samu Abba. Abban ya ce masa shi ma yanzu zai ƙaraso gidan, na shi ma ya ɗan fita wurin wani aiki. Shigar su ke da wuya, Abban shi ma ya danno motar zuwa a cikin gida. Tare da dai kusan suka shiga ciki, bayan ya gaisar da Abba, ita ma ta gaisar da shi kai a ƙasa, don yanzu kan wata kunya shi take ji ma. Ina da a ce ya san wannan al'amarin da ke kunsa tare da ita, da ya musu tohin alatsi ne, da wannan fara'ar da yake masu yana ririta su, wallahi da bai musu shi ba. Bayan sun zauna akan falon ne Umma ita ma ta fito, suka yi sallama, ta duka har ƙasa ta gaida Umma. Kafin Abba ya aje jakar da kenan, Umma ta ɗauka ta shiga da ita ɗaki. Zama yayi yana kallon su ya ce, me ke faruwa? Ya na ganta wani kala kamar ta sha kuka, idan ta sun yi jajawar. Kafin yayi magana ta yi mata ce, a'a Abba, ido na ke ciwo ne shi yasa suka yi ja. Oh, to shikenan, da fatan dai an sa magani ko? Eh, an sa, ta faɗi shi ma da sauri. Bayan Umma ta dawo ta yi zamne yake cewa, Abba ga ta nan ku mata bayani. Ni dai idan na mata bayanin ma ba za ta fahimce ni ba. Ku mata bayani kawai. Na so a ce komai ba haka ya zo ba, in mata bayani da kaina. In ja ra'ayinta komai ya wuce kamar ba a yi ba. To gaskiya ni kam yana so sa kai, to gaskiya dai ban samu dama ba. Ya ce ai dama kai ɗin ne, da tun daga farko ka yarda in an gaya mata ko? Da dukan ma hakan bai kawo ba. Halan ta ƙi yarda ko? Ka mata bayani bata fahimta ba. Abba ne ya gyara zamansa sannan ya kalle ta ce, Kairat ‘yata. Hankalinta ta maido gare sa da natsuwar ta baki ɗaya, ta ce, ki yi haƙuri da dukkan abin da na miki ba tare da tambayar ki ba ko da izinin ki ba. A tunanina ni kam na ina da iko a kanki, dukkan abin da na saki za ki yi shi, wanda na ce ki bari za ki bari. Shi yasa na yi miki abin da ba tare da na tuntuɓi shawarar ki ba. Amma idan har kuskure na miki ko kika ga ba za ki iya ba, to ki gaya mini, ba zan ɗora miki abin da ba za ki iya ba. Idan kuma har kuskuren na miki, kina iya ki yafe mini shi. Sai da ya ɗan jin sannan ya ce mata, ki yi haƙuri fa. A ranar da aka ɗaura ma yayanki aure da Kairat ɗin, na haɗa naku ke ma da shi yayan naki, yana mai nuna shi, na haɗa ku aure. Ai kuwa jin ta abin kamar an duka mata wata guduma a kanta. Ko ta kalle sa.
Ba akan kallon da yake take masa, Abban ya ce, "Ki yi haƙuri, a lokacin ne na kasa mance dukkan abin da na ma'ummanki. Na ga ba abin da zan yi in ƙara danƙon zumuncinmu da ya wuce face na kawo 'yar uwarta cikin zuri'ata, yadda zumunci zai tafi daidai. Ko ba komai na kula da rayuwar 'yarta, don a lokacin da na je gidan mahaifin naki na yi tambaya dukkan rayuwar da kike ciki, sai ban ji labari mai daɗi ba. To sai na yi tunanin gara na barki kusa da ni, don idan har kika koma can wurin na san ba rayuwa zaki mai daɗi ba, kuma ban san ma wa za su aura miki ba, don a tunanina hakan shine gatan da zani miki. San shi ɗin zai riƙe ki da amana, ba ni da shakku a kansa." Kasa ɗauke ido daga kansa, Abban ya yi gyaran murya kafin ta ankara ta juyo ta ce, "Ba komai Abba, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi," tare da hawaye na kwaranya a cikin zuciyarta. Ba ta da damar da za ta yi musu musu, ba za ta ce masa a'a ba, ko da ba shi ba ne ba, kai ko da maƙwabcinsu ne ya ɗaura mata aure, a dai halin karamcin da ya mata, to tabbas za ta haƙura ta zamna da koma wane ne. Bai shiga washe haƙora, don wallahi bai yi tunanin magana za ta fito a haka ta yarda ba. Shi da kansa can cikin zuciyarsa wani ɗarɗarɗar yake yi, kar ta ce ba ta yarda ba. Ai sannan ya sa musu albarka baki ɗaya. Umman ma albarka ta sa musu, ta ce, "Allah ba ku zaman lafiya." Amin ya ce. Ita dai kan bata ce komai ba, kanta na ƙasa sai hawaye da ke ɗiga ta ƙasanta. Da gani dai ka san dai ko da ba ta farin ciki da wannan furuci da aka yi. Kalle su da alamar me ya faru, faɗa suka yi ne ko menene? A'a Umma, ba faɗan da muka yi fa. Na so da an mata bayani, na ga za ta fi fahimtar ku ne kafin ni fa. To kin san abin da yaro zai yi babba ba zai yi shi ba. Ku za ku yi magana ne na hankali cikin natsuwa, komai ya daidaita ba tare da an yi wani kai kawo ba. Amma kin ga idan ni ce na gaya mata, to tabbas ba za ta taɓa yarda ba, saboda abu ne an yi sa ba tare da izininta ba. Yana murmushi, Umman ma murmushin ta ce, "To shikenan, ai ga yanzu kaga komai ya wuce ko? Kuna nan ne ko wucewa za ku yi? Dan na tashi na nema muku abin da za ku ci." A'a ya ce mata ce, "A'a Umma, muna so na wuce ne saboda aiki za hau yau. Kun bi ban yi aiki ba, to yau insha Allah ina so in koma aiki ne. Zan ɗauki kati ne a cikin ɗakina." Ok ta ce masa. Ya shiga ɗakin nasa, ba abin da ya ɗauko, ya dai zagayo kawai ya komo. Ta kalli Kairat ta ce, "Kairat ‘yata, ki yi haƙuri, na san zama da kishiya ba abu ba ne mai daɗi. Balle ma wannan, to sai kin yi haƙuri, kin kai zuciyarki nesa, kuma ki riƙe addu'a. Wallahi dan mu mata hatsarinmu da yawa, makircinmu da yawa. Ba kya taɓa tunanin ta ina za a ɓullo miki. To wallahi ki kula da kanki, ki kula da addu'a. Duk da na san ba kya da wasa a wannan fannin, amma ki ƙara daga wadda kike yi. Kin ji Kairat? Allah ya baki zaman lafiya, kuma Allah sa gidanki ne kenan har ƙarshen rayuwarki." Amin ta ce ciki ciki kawai, amma dai kam ita kam ta ciki na ciki. Ta yi ta surutunta kada ta daga dai sai a'a kawai, har Umma ta gaji ta tashi ta wuce gurin mijinta. Sannan ya shigo ya ce mata, "Za ki iya tashi mu ko? Na ɗauko." Tashi kawai ta yi ta bisa ba tare da ta masa magana ba. Mota ta buɗa ta shiga ta yi zaune, ta haɗa hannu da hannu ta game su akan ƙirjinta. Shiga ya sa mata ki suka fice daga cikin gidan. Sai da hau titi ne sannan ya kallo ta, ya ga ko kallonsa ba ta yi, ta kau da kanta gefe guda. Su guda ya kai zuwa ya jawo fuskarta, aiko da sauri ta ƙwace fuskarta ta ce, "Karka soma, kar ka fara." Murmushi ya ce mata, "Kamar yakar na soma, kin manta ke ɗin tawa ce, zan iya dukkan abin da nake so da ke ba tare da wani shayi ba." Juyawa ta kalle sa cikin wanga ta fusace ta ce, "Oh, a lokacin ka sani kenan, shi yasa kan mini illar da zan iya kwanciya jinya ko? Ai da ma za ka yi, ka bi a hankali ko? Da sai ka samu yadda kake so, amma illar da kan mana ce ba zan taɓa manta da ita ba." Dan ya ce mata, "Oh, kina nufin da na bi ki a hankali zan samu yadda nake so?" Ai ko wani harare kawai ta zubgo masa ba tare da ta yi wata magana ba. Shi ko murmushinsa yake hankalinsa kwance, ko ba komai ya an sabke masa naufin da ke damunsa. Ko ta halin yaya ne sai ya jawo ra'ayinta ta basa abin da yake so, da kuma bata basa ba, ya san wallahi sai ya musu da ita yadda yake so. A haka dai aka yi ta yi, ya je supermarket ya yo sayayyarsa, ka ganta leda guda yayo a banza, ba ta sauka ba, dan ya ce mata sauka ta ce ba za ta sauka ba. Ya so ya sa a boot ɗin ya sannan ya rufe ya ja motarsa suka yi gaba. Ba tsaya ko ina sai gida. Suna zuwa kan giwa ta tashi, ko a ce gimbiyar mata ta tashi, Tana zaune ta hau da ƙafa ɗaya saman ɗaya tana shan fruit. Da sallama suka shigo, kallo guda ta musu, ta ɗauke kanta ta ci gaba da kallon tibinta. Ledodin ta fara kallo, da ta ga zai wucewa su ta ce, "Ah, haba malam, ya za ka wuce da su, ba za ka fidda mana abin da ka kawo mana ba?" Kallonta ya sana ce, "Kin aike ni ne da har kike jiran na baki wani abu? Ko da ban aike ka ba, ai ina da damar da idan ka kawo abu ka bani shi ko?" Ga masu dama kenan. Ke ki gaya mana wace dama ce da yawa baki ba da ta ba. Me kake nufi kenan? Ki yi tunanin abin da nake nufi. Wucewa bayan ya zabga mata wani uban tsuki. Bakin ƙofar ɗakin Kairat in ya aje, sannan ya wuce saman ɗakinsa. Ita kuma ko kallon ledodin ba ta yi ba, ta wuce cikin ɗakin ta gami da bugo ƙofar. Mara zuciyar tashi ta ɗauko abinta ta buɗe ta fara cin dukkan abin da ta san na ci ne, wanda ba na ci ba ta bar sana a cikin leda. Tafiya yayi manyan kayan da ke cikin jikinsa, ya sayo ƙanƙanan kaya sannan ya sauko. Da yana saukowa ya ga bai ga ledar ba, a tunaninsa Kairat in ce ta biya da ita, har wani daɗi yake ji. Aka juyawa me zai gani? Ledodi ne gabanta. Hanifa ta ci na ci, wanda ba na ci ba ta aje sa. Kallonta ya ce mata, "Me ya haka? Naki ne da zaki ɗauka ki ci?" Ai ko ba nawa ba ne ba, Allah ya tsago da rabona kuma na ɗauka na ci. Ko? To ya miki kyau. Wucewa yana buga ƙofar. Sai ya kai kusan minti nawa, minti 30 ba a buɗe ƙofa ba. Sai zuwa can ta buɗa ta fito. Ko hijab ba ta da, ta fito ce, "Ki zo, ina so in yi magana da ku ne." Magana da mu? Can ne za ka yi magana da mu? Na ce ki fito za mu yi magana da ke ko? Me yasa wai kai da take da kafiya ne, kike da turin kai, idan aka miki magana ɗaya ba kya iya binta ne? Ka yi haƙuri. Na ce ai kai ku koya mini ko? Na koya miki me na koya miki? Ni ban koya miki kafiya ba. Kawai ta ce. Ta biyo sa bayan yayo gaba tana baya. Ya zaune ya kafe irin na gogon gida kenan. Ita ma guri ta samu ta yi zaune. Baki ɗaya ce, "To abu ɗaya zan gaya muku shine ba na son hayaniya, ba na son tashin hankali. Kwanciyar hankali nake nema a tsakaninku. Ku dukanku da na kawo ku ba wai don abin rayuwa na kawo ku ba, saboda ina son natsuwa da kwanciyar hankali. Idan na dawo na samu abin da nake so, in samu kula. Ni ɗin namiji ne mai son tarba da son kula da son kisisina. Kai ku dai ma duka abin da za ku idan har dai zai burge ni, amma ba na son tashin hankali." Hanisa bata san duk inda mazancen suke nufa ba. Ita kuma kam Kairat tana take shiga tana fita tana dan kam har yanzu kam bata sabka ba, balle har ta basa abin da yake tunanin shi din yana da dama a kanta da shi. Ta ya kallo ta sai da jim ya kusa kai awa ɗaya ma dai kai kafin ya yi magana, dan kam bai san wace irin tarba za ta yi ba idan har ya gaya mata Kairat kishiyar ta ce. Ita ko ɗagowa ba ta yi ta kalle sa ba, don wallahi haushinsa take ji, haka kawai ya zo ya takura ma rayuwarta. Ta so ma yau ta fita, wai shi ne ya ce mata wai ba za ta fita ba. Yanzu suna can suna casun su abinsu, ita kuma tana nan gida ba ta fita ba. Magana nake miki Hanisa, Hanisa, da ya faɗa da ƙarfi kafin ta juyo ta kalle sa ta ce, "Wai menene ya aka yi? Na ce ai kuna yake ji ko? Ko dole sai na ciyo ina kallon ka ne sannan zan ji abin da kake faɗi?" Wallahi kai Hanisa, ki kiyaye ranar da zan juya miki abin da kike muni. Ta faɗi tana murguɗa baki. To ki sani aure na yi, kuma a gidan nan za ta zauna. Kuma wallahi na san ke ce masifatata, na san ke ce nanniya. To wallahi idan na ji an ce wani abu ya taso, wallahi Allah ki kuka da kanki. Ai kuwa zurfi ta miƙe tsaye ta ce ƙano uba kai a sharri ta zabga tashin hankali. Kafin ta ce masa, "Ai baka isa ba, kai din nawa ne ni kaɗai ba tare da wata ba. Duk wata shege da ta gigin cewa za ta zauna da kai, wallahi Allah ta tare da likafani, don wallahi sai na kashe ta." Kisa ko? To ki kashe take gani ke ma idan har ba a kashe ki ba. Ko ki doka idan kika kashe take irin ma za ki rayu ne. To ki sani idan har kika taɓa diyar mutane ta mutu ko, to wallahi ke ma sai ki mutu, don wallahi ni ma sai na tsayin daka sai na an sa ki a cikin kabari. Ki kiyaye ni fa. Kin ga wata kara da nake ba wai tsoron ki ba ne nake ji. Kawai ba na son fitina da tashin hankali. Ai ko ta shiga ziga ƙugu masiba da tashin hankali sai ta tafke masa ita kwando kwando zagi ka har iyayen shi sai da ta zaga. Ya ce, "Oh, to shikenan, yanzu ni kika zagi iyayena ko? Ai ko zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Wallahi ki sa ido ki gani." Da yake aiko tafiyar zabge mata guda bi kyawawa ya ce, "Gobe ki ƙara zagin iyayena.
Idan har ke baki san mutuncin iyayenki ba, to ni na san nawa. Yana nuna mata yatsa, ya ce, ki kula kuma da kanki, ba na son iskanci. Ai dukkan abin da za ka yi sai ka yi. Kai ga yarin dan ka ƙara aure shine har da daga hannu kamare ni ko kai ga jarumi dan ka yi aure. Ai baka burge na da ba huɗu kai ba. Hudun ma ba zan yi ba, amma wadda na auro ta ishe ni riga da wando har ɗan kwalin sawa idan ma ana yi. Dan za ta biya min dukkan abin da ke kika kasa, lusara kawai. Na so a ce komai an yi sa ta ruwan sanyi, amma ke kamar ruwan sanyi baya tafiya da ke sai tashi a hankali ko shi ki fi ganiya da yake cikin shi kika girma. Baki taso kika gani yayin ladabi ɗa namiji ba, mace ta ma mijinta ladabi ba, saboda ba a koya a house ba. Ai ku da sauri ta koyi ta ce masa, kana nufin a gidanmu ko? Ba na son wulaƙanci. Oh, ba daɗi kenan ke kika zagi iyayena. Ki aure dai na yi kuma zama daram, idan kin ci kina iya zauna ki zauna, idan ba za ki iya ba ga ƙofa. Yana nuna mata ƙofar gidan. Idan kin ci za ki iya, bismillah. Idan ba za ki iya ba, ki muna magana ko a wani lokaci, ni a shirye nake. I'm free. Aka ce wace azzaluma ce, wace muguwa ce, makira ce har da za ta fito ta ce za ta auri mijina. Ba ta kai ta da nesa ba, abin da kika kasa, abin da kika kike mini. Shi da ma an ce idan baka iya wanka ba, to sai a koya maka. Na ɗaya, ke dai sunan na aure ki ne kawai, baki san ci na ba, baki san sha na ba. Ki hatta abin da ma ke kike tunanin saboda shi aka kawo ki, to ko shi baki iya kula namiji a kansa ba. Abin sai ka ce kana cin dussa, shauƙi ko kaɗan a cikinsa. To, abin da kika kasa, na samu mai yi mini. Ya nuna Kairat, kin ganta, ita ce matata. Kuma wallahi, wallahi kin ji na gaya miki, idan kika sake kika taɓa ta, ranki zai mummuna ɓaci. Ai ko kafin ya rufe bakinsa, cap ta yi sufa ta yi cikin Kairat. Duka ta ko ina haka take kai mata su. Kafin ya iso kam ta mata jina-jina, dan bakin da nata kam duk ta fasa sa. Da wala hauli ya ɓamɓare ta a cikin jikinta, ya maida ta kote, sannan ya shiga tsakiyar sai ya ce, kama, wai muke ɗin, me kike nufi ne? Ki shiga fa taitayinki fa, wallahi ki shiga taitayinki, zan miki rashin mutunci fa. Ƙarya kake, kai ɗin baka isa ba wallahi ka aje mini wannan abar, wannan abar tana nuna ta baka isa ba. Wannan abar ko to ta zo ta zauna daram kenan insha Allah. Ke kuma ki sani macuciya, azzaluma, mayaudariya. Kenan zauwar da kika a matsayin yar aiki, ashe kina nan kina kalle mini miji ko ta yanda zaki ki aure mini shi. Kairat ne da abin ya cika ta ya ban haushi tace, ke ai ke din ce banza wofi. Me a cikin mijin naki ma da mutum har zai kalle sa? Wallahi daga ke har mijin naki ba ku ishe ni ko kallo ba. Ni ma din dan da an mini dole ne bayan da na iya. Amma shi din da shi da akwai shi da babu shi duk uwa su ɗaya. Da kai har banza ma ta fisa a gurina. Ki je can ki ji da mijinki. Ni wallahi da zaki iya ma ki gaya masa ya sake ni. Wallahi da kin mini gatan da haɗin mutu ba zan manta ba. Ki je can ki je da mijinki. An ce miki mijin naki son shi ake yi. Ta kalle sa kai da cikin tsana. Na tsane ka, na tsane ka. Kun ba zan taɓa son ka ba har abada. Ya ga za ta iya ne kamo ta. Ya ce mata a hankali, za ki so ni kuma za ki so ni. Ki sa wannan a kanki, na san za ki so ni kuma wallahi za ki yi kishi na. Ko da baki yanzu ba, na san za ki yi. Haɓa ta ya kalle ce, ki kalle ni. Idan ta rufe gam ya ce, na ce ki kalle ni. Ni kike kallo ki ce ba kya so na, ko ba komai fa ni ɗan uwanki ne. Ya zaki ki ce ba kya so na? Eh, ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Hawaye ne suka biyo mata ta ko ina gefenta. Ba na son ka. Kina so na. Ba na son ka. Kina so na. Ƙarya kike yi. Na ce ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka. Ban ga kuma ranar da za ta zo na so ka ba. Ka sake ni. Na ce ba zan sake ki ba. Na ce ka sake ni, tana mai hizge hannuwanta. Na ba zan sake ki ba. Ita ɗin abu ma haushi ya bata. Wani wasan kwaikwayo da suke mata amsassal a gabanta. Ai bata san lokacin da ta yi kicin ba. Wallahi ranuma take ita ko wuƙa ko maciya kai dukkan abin da ta samu idan har wanda zai cutar da ita ne ita tana neman sa. Ai kuwa taɓarya ce ta samu ta yo cikinsu da ita. Kafin ta kawo ashe ya lura da ita ram ya riƙe taɓaryar da wallahi ta zo a kanta. Dan so ta sumar da ita ko ta kashe ta ma dukkan wanda ya faru ita tana marhaba da shi. Tana buƙatar sa. Jihowa ta kalle ta ce, wallahi da kin san yadda na tsana mijinki, da wannan haukan duk da baki yi sa ba. Baya cikin lissafi na kuma baya cikin irin mazan da nake so. Ki ba kanki lafiya. Me yasa me kike ci na ga baka na zuba? Nan da lokaci kaɗan zan bar miki mijinki saboda baya cikin ra'ayina. Ina da wanda nake so kuma har abada shi nake so, ba zan taɓa so wannan abar ba. Tana nuna shi da ɗan yatsa.
Zan taɓa so shi ba, ki sa wannan a rage. Da haka ki sa kanki a ruwan sanyi, ba zan so shi ba. Ƙarya kike, kina sona. Tunda har ga ɗana a cikin cikinki. Na san kau kina sona, idan ba kya sona ba za ki bar sa ba. Waye gaya maka zan bar sa? Ai ba zan taɓa barin sa ba. Shi ɗin ma ya jira lokaci dan sai na yadda aka yi ya zubo. Hadiza ce abin ya ƙara ɗaure mata, kuna nufin an cima har da ciki? Hauka dai kai ta yi shi tuburan. Kai a ƙarshe dai kam sai da sa ta a cikin ɗakinta kafin ya saki ya rufe ta. A ɗakin ma bubbuga take tana ku buɗe na ce, macuta, azzalumai, mayaudara. Sai da kuka yi abin kunyan ku ne kuka rasa abin da za ku yi, shine kuka je kuka ɗauro aure a yau, shine za ku zo ku gaya mini. Hauka ta yi sa taburan. Neman wayanta take idan ta kira ƙawayenta, amma ina, waya ta baro ta a falo. To assalamu alaikum ƴan uwa, na muka kawo muku ƙarshen kashi na 30, ku dakace mu inda za mu kawo muku kashi na 32. Mun gode.